Da farko ina so mu karanta a Luka Sura 2 aya ta 10 zuwa 11. Sai mala'ikan ya ce musu, "Kada ku ji tsoro, gashi albishir na kawo muku na farin ciki mai yawa, wanda zai zamo na dukkan mutane, domin yau an haifa muku mai ceto a birnin Dauda, wanda yake shine Almasihu, wato Ubangiji." Praise the Lord. Zance na farko shine mu tabbatar da cewa wannan labari mai daɗi mu raba shi. Menene wannan labari mai daɗin? Zuwan Isa Almasihu. Labari ne wanda ya zama daban da dukan labaru a rayuwa. Wannan labarin kuma yana a kunshe bisa littattafai. Yanzu bari in buɗe shi hakan nan. Ba ma ga littattafai ko littafi na Kirista, littafi mai tsarki ba, a'a. Amma har da wasu addinai sun shaida al'ajibin haifuwa na Isa Almasihu. Idan kuma aka ce an haifi Isa Almasihu a wancan yanayi, sa'an nan domin ka babban labari ne, labari ne kuma mai daɗi. A ce an haifi mutum amma ba ta sanin namiji ba, babu wani al'ajibi a duniya wanda ya fi wannan. Ta yaya za mu raba wannan? Ta shaidar ban gaskiyarmu da muka yi imani da wannan,